3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shiga da kuma kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin ki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda Jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda, wayo Jidda. Ina da Jidda, mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma. Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yi kuka.
Aka yi ta murna da dawowata, saboda an jima ana ta nema na. Kowa ya shiga damuwa a gidan. Duk da abubuwan da suka faru da ni ba su yi wa kowa daɗi ba, amma farin cikin ganina ya kore wannan labarin mara daɗin da na dawo da shi daga Kano. A yanzu babban abin da yake damun Baba Salihu shine Nasir da na kawo kuma na ce na amince su ma su amince a ɗaura mana aure da shi a yau.
To, Fatima, shi fa bincike na aure a sha'anin addinin Musulunci sharaɗi ne ko kuma in ce wajibi ne. Kin bincike shi ne? Ni ina ganin kamar cancanta ki bari a je a binciki halayen yaran nan, a binciki halayen danginsa da zuri'arsa ya suke, a binciki halin da shi kansa yake ciki kuma ko me yake aikatawa a baya a binkita a ji.
Baba mutumin kirki ne. Na san da haka a lokacin da ya bige ni, irin ruɗanin da tashin hankali, sannan da irin damuwar da ya shiga a lokacin da na bashi labarina, da kuma irin kirkinsa da kulawar da ya bani a lokacin da nake kwance a asibiti. Yakan yi ƙoƙarin kiyaye taɓa jikina ko kuma ma kallona. To baba, wannan ba siffofin mutumin kirki ba ne?
Kuma ma tun da har ya amince da maganar auren, har kuma ya kira ɗan uwansa ya zo, ai ina ganin babu zancen yaudara. Domin in har mayaudari ne, to ba zai taɓa yadda a yi auren yanzu ba.
Eh, mayaudari ai ba zai nuna kansa ba. Kuma gashi yana nuna so, yana nuna soyayya, yana nuna mata kulawa.
Shikenan. Shi aure ibada ne. Tunda har kun yarda kun daidaita junanku kuma ke da shi gabaki ɗaya musulmi ne. To zan je in yi masa 'yan wasu tambayoyi. Idan har na gamsu da shi a cikin irin tambayoyin da ya faɗa, shikenan. To amma abin tambaya a nan shi ne, Fatima, kin ga wasu daga cikin danginsa?
Eh, sanda nake kwance a asibiti ya kawo wasu 'yan uwansa maza, wasu kuma abokansa. Wasu yakan yi min bayani a kansu, waɗansu kuma kawai gaisawa muke su wuce.
To shikenan, ba damuwa. Zan yi masa sauran bayani.
Eh, ni dai asalin iyayena 'yan garin Bauchi ne, ƙaramar hukumar Misau. Amma ni mahaifina ya rasu. Sai dai mahaifiyata tana nan da rai har yanzu, tana nan a zaune a Bauchi a nan Misau. Ni aiki ne ya kawo ni Kano.
To Allah ya ji kansa da rahama. Alhaji, ka ce kai ƙanin mahaifinsa ne ko?
Kwarai da gaske. Da mahaifinsa da ni ubanmu ɗaya. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. To Alhaji, ga yadda al'amura suka kasance. Yarinya ta ce ta ji ta gani sai shi. To a iya ɗaura musu aure?
Sai a ɗaura ai, algafarta. Tunda shi ma ya ji ya gani a matsayinsa namiji wanda zai iya fita ya zo mu ya auro mace ya kawo, ba za ku hana shi ku ce me yasa ba. Wanda ina gani ba matsala insha Allahu rabbi.
To kafin mu je gaba, ina son zan faɗi wani al'amari wanda zai taimake ku kuma ni ma zai taimake ni. Fatima ba 'yar Malam Salihu ba ce. Fatima ba 'yar kowa ba ce. 'Yar musulunci ce. Fatima amanar Allah ce. Ina ganin duk mutumin da ya ci amanar Allah, to wataƙila ya san abin da zai same shi. Ɗanka ya ganta, ya ji yana santa bayan ya ji labarinta, ya kuma ƙudirce a cikin zuciyarsa cewa zai aure ta don ya ƙarfafa imaninta. Sannan ita kuma ta gaya mana, ya ce ya yi alkawarin zai kankare mata duk wani tashin hankali da bala'i da ya ƙunsa a cikin zuciyarta. To amma mu ba mu san komai a tare da shi.
Bawan Allah, Nasiru kenan. Wallahi ba dan ganin ido ba. Duk zuriyarmu babu mai hankalinsa da nutsuwarsa. Mutumin kirki ne sosai, mai son addini, ga kuma kyautata ma wa 'yan uwa da mabukata. Ni dai bawan Allah, sama da shekara 10 wannan yaron shi ke riƙe da gidana da ɗawainiyan gidana da komai tun lokacin da na yi ritaya har izuwa yau.
Kawo, ba sai ka ta faɗa mai irin wayannan maganganun ba.
Ka bari, ai tambaya a kai, ka bari in gaya musu gaskiya. A taƙaice dai ya cancanci a bashi aure ko a ina. Amma in kuna so ku tabbatar, sai in ba ku kwatancen anguwa da gida da wajen aikinsa saboda a tabbatar.
To masha Allah. A ban sani ba ko an taho da sadaki.
Insha Allah baba, duk abin da ake nema za a samu Allah ya yarda.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sanya alheri a tarayyar tasu.
Amin ya rabbi.
To shikenan, sai mu je masallaci idan mun yi sallar asar sai a ɗaura musu auren kenan.
A ranar kuwa aka ɗaura aurenmu da Nasir.
Na ga farin ciki sosai a tare da shi a lokacin da za mu yi sallama zai koma Kano.
To yanzu yaushe za ki shirya sai a zo a ɗauke ki?
Duk sanda ka so, ka san yanzu sai abin da ka ce, kai nake sauraro.
To shikenan. Na baki sati ɗaya ki shirya. Za mu zo da dangi da abokanai a zo a ɗauke ki.
Allah ya kai mu.
Amin.
Nasir ya tafi cikin farin ciki, na raka shi har wajen mota. Duk da an ɗaura mana aure da shi, amma bai nemi ya gwada ko riƙe hannuna ba. Bayan sati ɗaya, aka zo aka ɗauke ni sai Kano. Maman Rabi'a ce ta kai ni har cikin ɗakina tare da wata wacce take maƙwabciyarmu a Kusfa.
Masha Allah ɗiyata. To dai ga ki mun kaki gidan Nasir, buri ya cika ko?
To Aunt Fati, Allah ya sanya alkhairi Aunt Fati, sai mun zo.
To ni ma gani nan. Fatima, nasiha ta a gare ki shine burinki ya cika. Ne miki fatan Ubangiji Allah ya zaunar da ke lafiya a gidanki. Allah ya sa yadda kika shigo gidan ya zama shine gida na ƙarshe da za ki zauna har iya rayuwarki. Kuma Ubangiji Allah ya sa Nasir shine zai zama mijinki a aljanna.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Mama, ni ma ina mai ƙara ba ku haƙuri idan na yi laifi, don Allah a yafe.
Baki komai ba Fatima. Baki mana komai ba, in ma kin mana mun yafe miki. Kuma komai da kika gani muƙaddari ne. Ina fatan dai Allah ya ba ku zaman lafiya kuma ki masa biyayya. Kin ji ko?
Insha Allah mama.
To shi kenan, mu za mu koma. Da mu kewarki, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Masha Allah, in kina buƙatar wani abu kai waya ko?
Maman Rabi'a suka yi bankwana da dangin ango suka koma Kusfa. Tun daga daren na fahimci akwai matsala a tare da Nasir, saboda ya shigo cikin ɗakin duk a gigice yana magana a waya.
Hello? Gobe kuma? Da kin bari na zo Misau ɗin tukunnan ɗauko ki, ina ga kamar zai fi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba da ke nake ba. Wallahi Umma, baki san yadda abin ya kasance ba ne. Wallahi. Da za ki bari dai a ce in zo in same ki goban in yi miki duk wani jawabi tukunna mu fara tattaunawa kafin nan ki zo. A
Lafiya? A daren dai na lura Nasir sai waya yake ta yi, ya shigo, ya fita, ya sake shigowa, ya cire hulansa da rigansa, ya sake juyawa, ya fita. Bai faɗa mini abin da ke faruwa ba sai washe gari na ji kuma na ga zahiri. Tun safe Nasir na ga sai kallo na yake yi yana tunani, alaman da damuwa a tattare da shi. Tun da safen kuma ya kasa min magana, ko karin kumallo bai yi ba. Na dafa abinci ma na kawo, shi ma bai ci ba, face zaman da ya yi a falo kuma ya sa ni na zauna tare da shi.
Fatima.
Na'am.
Fatima, na san kin ga abubuwa daban-daban a rayuwarki marasa daɗi kuma kina jurewa ko?
Haka ne, me yasa ka tambaya?
Saboda Umma yanzu haka tana hanyar zuwa daga Misau.
Me yasa baka gaya min ba? Ai da na mata special dishes ko? Should I get to the kitchen and prepare something?
Fatima tsaya. Wataƙila tana iya yiwuwa ta zo da wani abin da bamu taɓa tsammani ba. Ko ta zo da wani abu da za ta faɗa miki mara daɗi ya ɓata miki rai.
Babu abin da mahaifiyarka za ta yi da zai ɓata mini rai. Kar ka damu.
Ban san me Umman Nasir ta zo da shi ba.
Ashe al'amarin mai girma ne. Babban tashin hankali shine ya faru ne a rana ta farko da na yi a gidan Nasir.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisar ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Me yasa baka faɗa min ba? Ko ka yafe ni ne a matsayin uwa? Da har zaka je kai aure baka faɗa min kalar matar da zaka aura ba.
Umma, na faɗa miki mana. Dan ko ranar da za a ɗaura auren a lokacin sai da na kira ki ma na faɗa miki, kika yi mana addu'a, kika mana fatan alkhairi.
Me yasa baka faɗa min yarinyar da zaka aura sabuwar tuba bace? Me yasa baka faɗa min cewa dangin arna bace? Nasir, baka kuma faɗa min yarinyar da zaka aura ta yi yawon duniya har ta yi cikin shege ta zubar ba.
La Umma, ga amarya.
Sannu Umma.
Kar ki sake gaishe ni.
Na tuba Umma, ki haƙuri.
Kar ki sake kiran sunana. Idan kika sake kiran sunana sai na sharara miki mari wallahi, sannan kuma in ja miki Allah ya isa.
Na tuba, ki haƙuri.
Me kika yi wa ɗana?
An masa komai.
Ƙarya kike yi. Kin asirce min ɗa ko kuma kin je kun yi irin tsafe-tsafen naku na kafiran arnan kan dutse.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba ki daina faɗa mata irin wa'annan maganganu. Wallahi musulma ce ƴar uwanmu, kuma mahaifiyarta ma musulma ce.
Sauran dangin nata kuma fa arna ne ko? Wanda ma aka ce min mahaifiyarta bata jima da karɓar musulunci ba? Allah wadaranka Nasiru. Shekara da shekaru ina sallah, ina azumi, an haife ni a cikin musulunci, sai yau ka rasa wacce zaka je ka ɗauko min sai jinin kafirai ka kawo min gidana wai ita ta tuba. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya kuke yi daga kai har ita. Har kake ikirarin ta karɓi musulunci? Dududu sun kai shekara guda ne da fara dukawa ita da mahaifiyar tata?
Ba Umma. Da wanda ya fara sallah yau, da wanda ya fara sallah shekara 100, duk sunansu musulmai a wurin Allah. Wanda ya fara yau ya fi kusanci da aljanna saboda shi duk an wanke masa zunubansa. Kuma wanda ya haka shine wankakke wanda ba shi da zunubai.
Rufe min baki, jahilin banza. Yaushe aka haife ka ko yaushe ka zo duniya Nasir har da zaka gaya min meye addini? Lokacin da na fara sallah kana ina? Tun kana ciki nake sallah, kuma dan ka zo duniya baka isa ka gaya min addini ba wallahi. Ke kafirar banza, bari ki ji in gaya miki, idan ma tsafe min ɗa kuka yi wallahi sai kun rabu. Na fi ƙarfin in haɗa zuriya da arna.
Haba Umma, Umma dan Allah dan Annabi ki shiru Umma, ki shiru dan Allah.
Haba yaya, yanzu akan wannan jakar zaka tsaya kana musu da Umma? Har kake ƙoƙarin hana ta magana? Wallahi bata isa ba.
Kar ki kuskura ki ƙara yin magana a nan wurin Atika.
Dama can na lura da ke kamar kin ɗan raina ni. Tana iya yiwuwa ma ke kika zugo Umma kika gaya mata maganganu don da ba su dace ba.
Oh, ashe ba daɗi Nasir. Kai fa wanta ne, ni kuma haifarka ne a cikina. Ashe ba daɗi kana faɗa tana faɗa. Yanzu ma ba wani abu kake nufi ba, marin da na maka ne ya maka zafi, shi yasa kake so ka fanshi a kanta ko? To bismillah.
Ai kuwa kamar yadda ta faɗi, lallai da saura, sabida ban ga komai ba tukunna.
Shikenan Umma. Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah Umma ki haƙuri.
Nasir, ba ku ma ga komai ba tukunna wallahi. Ba ku ga komai ba, in dai har ba za ka saki wannan kafirar ta kama gabanta ba, wallahi kaɗan ma ka gani. In dai ina raye Nasir, ni da kai za a bambance waye uwar waye ɗan.
Fatima. Dan Allah Fatima ki haƙuri. Ki haƙuri, wallahi ban taɓa tsammanin haka zai faru ba. Ban taɓa tunanin Umma za ta zo ta miki mummunan fassara ba.
Au, ni ce ma mai mummunan fassara? Ni ce ma mai mummunan fassara? Dama haka ka ɗauke ni. To bari ka ji in gaya maka. Wallahi na baka nan da jibi sai ka saki wannan yarinyar. Idan kuwa har baka sake ta ba, wallahi zan ɗaga maka nono kuma zan tsine maka albarka har ya ƙarshen rayuwarka.
Umma da Allah ba sai kin tsire masa ba, za mu rabu, za mu rabu.
Fatima ba za mu rabu ba. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Me ka ce? Ba za ku rabu ba? Haka ma ka ce? Ba za ka iya rabuwa da Fatima ba.
Umma, me ya faru? Ya me ka mata?
Atika, mutuwa zan yi. Wallahi zan haɗu zuciyata in mutu kawai. Nasir ya zaɓi mace a kaina. Ya fifita sabuwar tuba a kaina. To wallahi ka sani, sai ka sake ta. Ka zaɓa ko ni ko ita. Idan har ina raye wallahi ba za ku yi zaman aure da ita ba. Ka sani, kuma yau ko ka sake ta Nasir, ka ɓata sunan zuriyata. Ka lalata mana tarihi. Ya kamata ka sake ta tun kafin sauran 'yan uwanmu su san abin da muke ciki.
Ba zan rabu da ke ba. Alƙawari na ɗaukan makaina. Na riga na ɗaukan makaina alƙawari ni ne zan zama miki maganin duk wata damuwa da take damun ki. Saboda haka ki haƙuri, ina nan tare da ke, ba zan taɓa sakin ki ba. Ban taɓa kawo a raina ba, ko kaɗan ban taɓa tunanin cewa Umma za ta zo ta miki irin wannan abin da ta zo ta yi ba wallahi. Ban taɓa tunani ba.
Kada ka sa mamanka ta yi fushi da kai sabida.
Ki bari, zan je in same ta. Zan mata dukkanin bayanin da na san cewa insha Allahu za ta gamsu in Allah ya yarda.
Tun da na zo duniya, daga Bilmo har zamana a Sufawa da rayuwar Kusfa, ba a taɓa mini zagin ƙare dangi irin wanda Umman Nasir ta yi mini ba. Baƙaƙen maganganu masu buga zuciya, wanda idan ta furta sai na ji kamar numfashina zai ɗauke.
Umma, ki tashi mu tafi mu bar musu gidan.
Atika, ba inda zan je. Atika, har sai ya saki wannan jinin arnan.
Umma, Umma dan Allah ki haƙuri. Dan Allah. Na roƙe ki Umma dan Allah, dan Allah. Wallahi Umma sakin Fatima ba ƙaramar illa zai haifar ba. Za ta iya shiga cikin wani hali Umma.
To ina ruwana, Nasir ina ruwana.
In ta ga dama ta mutu mana, sai me? Zama da ita hatsari ne, za ta cuce ka.
Ina jin duk abin da suke faɗi daga ɗaki, sai da na kasa haƙuri na fito.
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa? Umma, an ce ba a kyamar mutum a cikin musulunci. Idan mutum ya zama musulmi an zama ɗaya. Kuma an ce ba shi da bambanci da wanda aka haifa cikin musulunci.
Wallahi baki isa ba, ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba. Wanda aka haifa uwa da uba duka musulmai ne? Ƙarya kike yi. Wallahi ba zan taɓa rayuwa da ke a cikin gidan nan a matsayin surka ba. Wallahi sai ka sake ta.
Haba Umma, wannan wani irin magana kike yi? Maganar da kike faɗa ba aya kike jawa ba ko hadisi ba. Arewa a cikin Alkur'ani ma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sa'annan kuma ki duba sahabban manzon Allah, yawancinsu wasu iyayensu da ƴan uwansu duk ba musulmai ba ne Umma.
Ina magana, kana magana, idan har baka shiru ba zan fasa marinka ba. Ko za ka rama ni? Tashi ka rama Nasir. Wallahi sai ka sake ta. Ba zan taɓa zama da arniya a cikin gidan nan ba. Wannan abin sai ta bar gidan nan wallahi.
Daga lokacin na san zamana da Nasir ya zo ƙarshe. A ranar ya kira Alhaji Adamu kawunsa da ya karɓa masa aurena a Kwasfa. A zuwan kawu Adamu ne muka fahimci ashe shi ne wanda ya ba wa Umma labarina, sai dai shi kansa bai taɓa zaton hakan zai faru ba.
Wallahi da na san bayyana miki asalin wannan yarinyar za ki kyamace ta, da ban faɗa miki ba. Na zaci cewar za ki tausaya mata na halin da take ciki, kuma ki yaba mawa Nasiru na asalin jihadi da yi. Nasiru, ka yi haƙuri, wallahi ni na gaya mata.
To ai ko ka faɗa ko kar ka faɗa, wata rana dole fa sai abu ya bayyana. Kawai ni dai yanzu abin da ka nuna min a nan, ka nuna min da kai da mahaifin Nasir ba uwar kuɗe uban kuɗe ka ɗauka ba. Inda ka ɗauka ciki ɗaya kuka fito, wallahi da baka mishi jagora gurin auren wannan arniyan ba. Saboda yana baka abin duniya, yana toshe maka baki da 'yan kuɗaɗe. To bari ka ji in gaya maka, wallahi sai dai in na mutu su zauna da yarinyan nan.
Nasiru, ka ji abin da ta gaya mun ko? To, na fita. A yafe mun. Ku yi haƙuri. Tunda ta nuna min ba ni na haife ka ba. Fatima, ke ma ki yi haƙuri, ki yafe mun.
Ai dole ka roƙe ta yafiya tunda ni ka guma maka ɗauko arniya ka haɗa a cikin zuriyata. Nasir, ina nan a gidan nan kuma wallahi ba zan ci komai ba har sai ka sake ta. Haka zan zauna da yunwa an mutu.
Nasir, zan tafi gida, ka sauwaƙe min dan Allah.
Fati, ni ba zan iya sakin ki ba gaskiya.
Wayyo Allah, na shiga uku, ta hauka tashi.
Ƙyale su, ba abin da ba za su iya yi ba. Ka san me ya rage min a cikin gidan nan? Kawai ka zaɓa a cikin biyu. Ko ka sake ta ta tashi ta fita, ko kuma ni ka ce in fita maka a gidanka.
Nasir kasa magana yayi kuma ya kasa sakina. Amma ya san da cewa sakin nan ya zama dole. Saboda Umma yini ta yi bata ci komai ba. Har ya kai ta kasa motsa, tana kwance, sallah ma a kwance take yi. A wannan lokacin ne Atika ta kira wasu 'yan uwansu da suke da hali iri ɗaya. Aka zo da niyyar a fitar da ni daga cikin gidan nan ta ƙarfin tsiya.
Ina take? Ina wannan dangin arnan take? Ki fito yau ba za ki kwana gidan nan ba, ki fito.
Su waye ku? Eh? Su waye ku?
Da ƙarfi aka jawo ni daga cikin ɗakin. A lokacin Nasir ya tafi masallaci. Suka yi ta duka na kamar ba za su bar ni da raina ba.
Ha, kai, ke me haka? Maza, ku ƙyale ta, me ya faru? Ke wani abu ne wannan? Kai zan mutu fa da ku a cikin fadan gidan fa. Na rantse muku da Qur'ani.
Banza kawai shashasha wanda zai iya rabuwa da uwarsa akan wata banza shashasha arniya kawai.
Dole ta bar gidan nan, dole nan yau ko kin ki ko kin so sai kin bar wannan gidan yau.
Kai ma baka fi ƙarfin duka ba, sai mu taru mu lakaɗa maka duka wawa kawai.
Nasir, dan Allah ka sake ni.
Nasir.
Na?
Allah ya
Umma, wallahi zai sake ni yanzu yanzu nan, ki haƙuri. Nasir, dan Allah ka sake ni, dan saboda ko ka sake ni ko baka sake ni ba. Wallahi sai na bar gidan nan yau. Umma, ki haƙuri.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kwabo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA giwa a baya ne da shi kenan, sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa Abaya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt Abaya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da API documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu Ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin Musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement, muna bayarwa da izinin Allah, idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani, to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Fatima, ina so da Allah da Annabi ki haƙuri. Amma ina so ki sani wallahi ciwon da ke cikin zuciyata a yanzu ya fi ciwon da ke cikin zuciyarki. Ki haƙuri ki yafe min Fatima. Ban iya zama maganin ciwon da ke damun ki ba. Amma ina roƙon ki dan Allah dan Annabi Fatima kar ki bar musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai. Ina da daman da zan yi duk addinin da nake so, don haka babu ruwanka.
Daga lokacin na ji komai ya fita raina. Na ji na tsani sunan da ake kirana da shi Fatima. Na koma kusfa da burin na fita daga musulunci. Koma me zai faru sai dai ya faru, addinin ya ishe ni. Tunda ashe nasu ne su kaɗai, wanda ya tuba ya shiga ba nashi ba ne. Kuma shi baƙo ne, bai da daraja da kima a idonsu.
A'a, Fatima, me yasa kika dawo gida kuma haka?
Ba sunana Fatima ba. Daga yau sunana Ruth.
Me ya same ki ƴata? Me ya same ki?
Mama, ki zo mu koma Bilmo. Mutanen nan ba za su taɓa son mu ba wallahi tallahi. Ki so mu tafi mu bar musu addinin nan nasu, ba sa son mu.
Ni wallahi, Fatima, ni wallahi ban taɓa samun ƙauna irin wanda na samu a wurin 'yan uwa musulmai ba. Kuma ba a taɓa nuna min ƙauna da soyayya inda nake samu daga wasu ba. Ba wanda ya taɓa zagina ko ya kushe ni ko a kira ni da wani suna daban.
Ko ba su miki yanzu ba, wallahi wata rana sai sun miki. Su fa gani suke kamar wanda aka haifa a cikin addinin nan shi kadai ne musulmi, duk wanda ya shiga ba nasu ba ne.
Ki haƙuri.
Amma abeg, abeg, leave me alone. Leave me alone. Shi ma hijabin ai nasu ne. Ba zan ƙara sawa ba, su zo sauƙi kayan su.
Mama ta yi ta yi da ni akan na haƙura amma na ƙi. A ranar ban yi sallah ba. Na cire hijabin na ajiye a ƙasa. A lokacin Baba Salihi da Mama suka shigo cikin gidan daga unguwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki dubi girman Allah, kar ki kama mu da laifin da ba nan ba. Ki dubi girman Allah, kar ki kama mu da laifin da wasu wawaye daga cikin mu suka aikata. Wallahi summa tallahi, azzaluman cikin musulmi 'yan kaɗan ne. 75 a cikin musulmi suna da mutunci, suna da gaskiya, suna da riƙon amana. Kuma sun ɗauka cewa duk inda musulmi yake ɗan uwansu ne musulmi, domin sun karanta abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yaslimuhu. Sun gane cewa Annabi yana nuna wa duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi, ba zai cuce shi ba, ba zai zalunce shi ba, sannan ba zai miƙa shi a wani waje a cutar da shi ba.
Baba, ka yi haƙuri. Ba zan hukunta kowa ba. Amma ni daga zan iya, yanzu kuma wallahi ba zan iya.
Yata, idan kika yarda kika fita daga cikin addinin musulunci, wannan asara ce wacce ta shafi kowane irin musulmi a duniya. Ki daure, ki yi haƙuri, ki cije irin masifar da Allah tabaraka wa ta'ala yake jarrabar musulmi ko mumini idan ya shiga cikin addinin musulunci. Ba kan ki farau ba. Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani ina cewa ahsiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Yanzu mutane kenan sa ɗauka cewa za su zauna sasakai idan sun yi imani da Allah ba za a jarrabe su ba.
Fatima.
Na'am mama.
Fati, kake kuskuren barin musulunci domin shi ne kaɗai hanyar tsira, kin ji? Oh my God.
Mama, kawai ku yi haƙuri ku ƙyale ni. Don Allah ku ƙyale ni.
Bayan sun buga sun raya naƙi, dole suka fita suka ƙyale ni, saboda gudun kar a dame ni. Da sassafe na yi shiri kamar zan shiga maƙwabta. Ina fita sai tasha, na nema motar Helen, saboda ina tsoron komawa Bilmo. Fushin da zan tarar a can ya fi wanda zan tarar a Helen. Duk da na san Uncle Bulus ƙanin mamana ne yana da zuciya, amma na san matarsa Benedicta tana da sauƙin kai.
Ai na san dama sai kun dawo gidan nan. Mene ya kawo ki?
Uncle, kai haƙuri.
Mene ya kawo ki Helon? Shine ina so kunne na ya ji yanzu.
I don't come back. Na tuba na dawo.
Bulus, kai mata a hankali. Zo Ruth.
Ina ne Benedict, ku tsaya wajen, ku tsaya wajen, ina son tambaye ta ne. Ku tsaya. Mene sunanki?
Ruth.
Kunne na ne ina so ji kuma kina fata a hankali. Mene sunanki?
Ruth.
Kina hauka ne? Ina Aunty Debo? Ina Aunty Debo? Ina Aunty Debo? Ina Deborah? Ita ta dawo Yesu Kiristi ko ba ta dawo ba? Ya?
Tana kusa, tana tare da su.
Me haka ne Bulus? Wannan abun murna ne ai. Mu da muka yi sa'a ta dawo? Biki ya kamata mu yi ba duka ko zagi ba.
Aunty Deborah ma za ta zo ta same ni a nan. Za ta same ni a nan.
Duk da na gudu, na koma Helen domin gujewa gori da tsangwama da ake min. A gidan Uncle Bulus shi ma ban tsira ba. Na gujewa gori, na je na riski wani sabon gorin da ma ya fi inda na bari. A koda yaushe Uncle Bulus ba shi da wani aiki illa tuna min halin da na tsinci kaina a lokacin da nake musulma. Tsangwaman yau daban, zagin yau daban, gorin gobe daban.
Ko da yaushe dai da nashi sabon abin da yake zuwa. Ina ɗan samun sauƙi idan matarsa Aunty Bennett ta rarrashe ni.
Shi ma yana daga cikin Kiristoci marasa ilimi. Wanda ai kaman maganar da Benedicta ta faɗa ne. Kamata a yi biki, a yi murna na dawowanki.
Ai, Uncle Bulus yana jin haushi na sosai. Amma ba wai don saboda abin da na yi ba ne, ba wai don na musulunta ba ne. Shi ya ɗauki laifin musuluntar Mama Deborah ne ya ɗaura a kaina. Da haka yana jin haushi na akan wannan abun don yana son yayarsa fiye da komai. Shi yasa bai yi farin cikin dawowata ba, saboda ya fi son yayansa a kaina. Da na ji tsangwama da takuran sun yi yawa, sai wata rana kawai ina zaune Abel ya faɗo min. Sai na yi tunanin me zai hana in kira shi domin mu yi magana aurenmu ko zai ɗauke ni daga Helen. Ina kiran shi, bai yi ƙasa a cikin gwiwansa ba ya taso ya zo.
Bai yi ƙasa a gwiwa ba ake cewa.
Ka san ban iya Hausan sosai ba har yanzu, I dey try sef.
Sorry, ɗan gyara ne nake miki.
Ta, bayan Abel ya zo, ya zo min da wani babban magana ne da ban taɓa tsammanin ji daga gare shi ba.
An bani labarin duk abin da ya faru da ke a Bilmaruti. Kuma na samu labarin auren da kika yi a Sifa. Kuma har auren da kika yi a Kano na kwana 3 suka doke ki suka koro ki gida.
Wa ya faɗa maka?
Ah, maganan duniya yana fuya ne. Uncle Bulus up to now yana zuwa Belmo. Kuma yana waya da mutanen Belmo.
Yanzu ai komai ya riga ya wuce tunda bana tare da su ko?
Haka ni ma na faɗa wa baba. Amma ya ki yarda, ya ce min yana tsoro har yanzu bai gama yarda da ke ba.
Na yi alkawari ba zan koma ba, Abel.
Na ta faɗa wa baba haka, na ta faɗa masa ba yanzu ba, ya ce shi bai yarda da ke ba, yana tsoro yanda kika ja Mama Debo, kar ni ma gaba ki ja ni in koma addinin Musulun. A taƙaice ma yanzu barin gaya miki, mun shirya da kawarki Gloria, an mana alkawarin aure da ita.
Na ji takaici ƙwarai da gaske da na ji Abel ƙawata Gloria sai aura. Ban san lokacin da hawaye suka fara zuba daga idona ba. Haba Abel, yanzu dan na yi kuskure sai kowa ya guje ni? To idan kowa ma ya guje ni, ai kai bai kamata ka guje ni ba. Eh, Abel, na you be my last hope.
Kowa fa a Belmo yana farin ciki da yanda kika dawo. Kuma yana jin daɗi yana miki addu'a. Amma batun aure, baba ya ce yana tsoro kar yanda kika ja Mama Debo ni ma ki ja ni mu tafi. I wish you all the best. Kuma ki hattara kar ki koma cikin wayancan mutane. Anti?
Yadda, za ka tafi?
Eh, zan tafi anti.
Ya tun da ka shigo tana murna da zuwanka, sannan yanzu za ka tafi ka barta tana kuka.
Ba ni na sa ta kuka ba fa, abin da ta yi ne yake damunta.
Wannan maganar da Abel ya faɗa min ta jima tana mini ciwo. Yanzu shi kenan na zama jemage? Ba na nan ba na can. Na ki can na dawo gida kuma an ƙi ni?
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes.
BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai.
Ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kama ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni. Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Kwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka?
Shin kuna buƙatar samun data 100% guarantee?
Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar
ITA 247 data.
Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa.
Daidai ruwa, daidai tsaki.
Ba mu tsawwala farashi ba, balantana mu wahal da masu saya.
Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka downloading shi.
Idan kana so ka gaggata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store, ka je ka yi downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci.
Masu iya magana sukan ce, sayan nagari mai da kuɗi gida.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Jidda, Jamilin Jidda.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na zaɓi na dawo nan wajen mahaifiyata, domin na san da cewa zan samu sauƙi. Kuma Baba Salihi da Malama Rabi'a ba za su taɓa ƙyamata ta ba.
Wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake yaba miki.
Kamar ya kenan?
Saboda kina yi wa kowa adalci.
To, akan me zan ɗauki laifi in ɗaura akan wanda bai min laifi ba?
Fine. So abin da nake so ki yi la'akari da shi kenan. Bai kamata dan wasu daga cikin ƙalilan na cikin al'ummar musulmi sun yi miki laifi, ki haɗa gaba ɗaya ki yi jam'u ya shafi kowa da kowa ba. Ina so ki amfani da hankalinki, ki tuna da irin karamcin da mutanen Badar suka yi muku. Ki taho Sufawa, ai ba duka mutanen Sufawa ba ne suka yi miki laifi, ɗan ƙalilan ne daga ciki. Ki dawo ki tuna irin karamcin da Nasir ya miki da irin soyayyen da ya nuna miki da jajircewa da ya yi a kanki. Ki zo nan Kusfa, ki duba irin karamcin da mutanen gidan nan suka yi miki da irin yanayin da suka karɓe ki suka ɗauke ki tamkar 'yar da suka haifa a cikinsu. Ki tuna da abokanan karatunki, ƙawayenki na makaranta da malamanku.
Abin da mutanen ku suka yi min dole ne na yi muku kuɗin goro. Ka san da cewa idan aka jefa dunƙulen bula cikin tanki guda, dole ne launinta ta canza?
Alhamdulillah. To, yanzu tsakanin bulan da ruwan waye cuci wani? Shin ruwan ne ya cuci bulan Ko kuma bulan ne ya cuci ruwan? So a kowane lokaci ki rinƙa duba kowane ɓangare, ki sa a skeli. Shi yasa Allah ya bar mahaifiyarki a cikin musulunci saboda ya ajiye miki misali da ita. Me yasa abubuwan da aka yi miki bai sa ta canza tunani, ta canza ra'ayi ba? A'a, sai ma ƙarfin imani da ya ƙara mata.
Na gaji, zan koma ciki.
Fatima, ki natsu ki tunani da kyau. Mutane ne suka yi miki laifi, ba addinin musuluncin ba. Yadda kike tunanin waɗannan mutanen sun yi miki laifi, to ba ke kaɗai suka yi wa laifi ba, har a gurin Allah masu laifi ne. Sannan kafatanin al'ummar musulmi su ma sun yi musu laifi. Kuma ina mai tabbatar miki Allah ba zai bar su ba sai ya kama su da wannan laifin. Ki koma cikin musulunci Fatima. Ki koma cikin aminci. Ki yarda da
Abeg, guy, don't do. Mun yi da kai idan na baka labari na zaka bar takura mun kuma zaka min uzuri. To na baka labarin, ba shikenan ba? Ka bar ni da hankali na.
Insha Allah hankalinki zai ganar da ke gaskiya, saboda na san kina da hankali, kina da tunani. Kada ki manta, ba ke kaɗai fa kika je Badar ba, ku takwas kuka je. Amma a cikin ku takwas ɗin nan sai Allah ya zaɓe ki, ke kika karɓi gaskiya. Kin ga kenan ni a wajena kin fi kowa hankali a cikinsu.
Ko kuma mara hankalin cikinsu ba?
Ya tafi ne?
Ban sani ba, shi ya sani. Ni dai na cika masa alkawari na, na ba shi labarin da yake son ji. A dalilin haka na yi kuka har kaina ya fara ciwo. Ba jin daɗin bayar da labarin nake yi ba, amma sai da yasa na bayar.
Yanzu Kaduna za shi?
Ban sani ba, in yayi niyya ya zauna, in yayi niyya ya tafi, duk shi ya sani.
Allahu.
Malam Jamilu, ka kwana mana. A cikin gidan nan akwai masauki wanda aka tanada don rana irin wannan. Kaga idan Allah ya kai mu gobe da safe sai ka tafi ido na ganin ido. Hanyoyin namu ne ba su da kyau. Balantana mutumin da zai tafi da daddare. Duk da cewa ya tabbata a cikin karatu kamar inda ka sani, mutumin da zai tafi da dare Allah Ubangiji yana naɗe masa ƙasa. A doguwar tafiya sai a mai masa da ita gajeriya.
Akramakallah, ai babu nisa tafiyar, tunda tafiyar awa 2 ne kawai. Kuma akwai iyali, hankalinsa ba zai kwanta ba.
To, a gaya musu mana.
Ai akramakallah, gwamma dai in ƙarasa gidan saboda hankalinsa ba zai kwanta ba. Kuma babu wani ƙwaƙƙwaran dalili da zan gaya musu. Amma idan na je na yi bayani za su fi fahimta.
Gaskiya ne. To hakan ma ya yi. To amma Malam Jamilu, ai kamar ina ganin kai ka san bai dace a ce a kawo abinci saboda kai ba, kuma sannan haka tashi ba ka ɗan taɓa ba, ko loma ɗaya ka yi mana. Kaga ai bai kamata a ce ka tafi da yunwa a cikinka ba.
To.
Wai ina Jamilu ya tafi? Ina ya tafi tun ɗazu? Kai.
A'a. Wai har yanzu baki same shi a wayan ba ne?
Wallahi ban same shi ba, tun ɗazu nake kiran sa wayan shi switch off.
To, Allah dai ya sa lafiya.
Wataƙila ma yana can fa tare da wata.
Kai, Anti Jidda. Ke yanzu ba halin ki kira shi baki same shi a waya ba sai ki fara tunanin yana tare da wata. Ko da yake to ai gwara a ce miki yana tare da wata da a ce wani mugun abu ne ya faru da shi ko?
Hamida, kin kusan me kike faɗa?
Na sani mana.
Ai gaskiya ce. Yanzu da a kira ki don Allah a ce miki yayi accident, ai it's far better a ce miki yana tare da wata, ko ya kika gani?
Hamida, wallahi ba don uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ke ba, Allah yau da sai na zagi iyayenki. Kin san ba na son irin maganganun nan.
Oh, ni ɗin?
Eh. Yawwa, gashi ma yana kira. Hello baby. Baby, where are you? Please baby, come back.
My dear, calm down. Ba da jimawa ba za ki ganni na dawo nan da ƙarfe 10 ma insha Allah.
Dan Allah yanzu kana tare da waye ma?
Ni da wani bawan Allah ne.
Bawan Allah kuma. Haɗa ni da shi.
Ah, kin san shi ne? Balantana in haɗa ku ku gaisa?
Ko ma waye ka haɗa ni da shi, ina so in ji muryarsa.
Akar makalla, ga matata nan za ku gaisa.
A uwar gida, a yi haƙuri, mun riƙe miki angon naki ko?
Wallahi ba komai. Haɗa ni da ita mu gaisa.
A'a, wace ce? Mata ta Rabi'a? A'a, ai tana cikin gida nan, na rako shi waje ne kuma muna ɗan tattaunawa.
Shikenan, sai na dawo.
To, Man Jamilu, ka bani wayan jin in kai mata musu gaisa.
Ai rabu da ita kawai, akar makallahu. Ba wai da matarka take so su gaisa ba. Kawai nan wai ta min dabara ne ta ji ko ina tare da wasu mata ne.
Ok, mata. Kishi kumallon mata, in yi motsa dole sai an yi shi.
Wallahi shi ne.
Fatima, ya dai?
Ina son magana da shi ne, baba.
To dama ba ku gama da shi ba ne? Ki sallame shi da wuri. Kin ga dare yayi kuma sannan a nesa yake. Ah, Malam Jamilu, a gam da shek ɗin.
Zai ji insha Allah.
Eh, masha Allah.
Insha Allah.
So Allah ba mu alkhairi.
Amin amin.
They get one favor wey be say I wan ask you.
Ina jinki.
Ina so idan ka tafi kar ka sake dawowa. Because ko ka dawo ba zan saurare ka ba. Allah ya tsare.
Haƙuri zaki. Dan dole sai na dawo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, lokaci da kuma ilahirin masoya kallon fina-finai na. A kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar Bashir Maishadda, shugaban kamfanin Maishadda Global Resources. Ina so ne amfani da wannan damar wajen yi wa ɗaukaci da kuma ilahirin al'ummar musulmi barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, amin summa amin. Masoya kallon fina-finai, ni Abubakar Bashir Maishadda. Ina farin cikin sanar muku da cewa insha Allahu Gidan Sarauta season 4, kasitacce gawurtaccen shirin na namu wanda ku daɗe kuna kallon sa, wanda kuma ku jima kuna yaba, mun kawo muku zango na ɗaya, mun kawo muku zango na biyu, mun kawo muku zango na uku. To bayan dogon hutu da muka tafi, insha Allahu a cikin wannan wata da muke cikin April, a Gidan Sarauta season 4 zai fara zuwa muku daga ranar 12 ga watan April akan YouTube channel ɗina mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 8:30 na ranar Asabar, sai kuma tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9. A maimacin shirin Gidan Sarauta ba zai dinga zuwa muku a ko ina ba sai dai akan YouTube channel ɗina. Idan ku kalla Arewa 24 da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, to ga duk wanda yake son kallon maimacin sa ko kuma ga masoyan mu waɗanda suke sauran ƙasashe da suke faɗin duniya gaba ɗaya, za su iya kallon shi akan YouTube channel ɗina mai suna Mai Shadda Global Resources. Kada ku manta da danna mana subscribe, kada ku manta da danna mana ƙararrawa. Gidan Sarauta season 4, ina tabbatar muku da cewa ba mu taɓa muku irin shi ba, kuma kallo ne kaɗai zai tabbatar da hakan. Na gode, na gode masu kallo na, na gode masu sauraron mu, na gode masu kallon mu. Ina so na ƙara yin amfani da wannan damar wajen gode muku saboda wannan kamfani na Mai Shadda Global Resources ya samu haɓaka ne saboda gudunmuwar da kuke ba mu. Da fatan za ku ci gaba da ba mu gudunmuwa, da fatan za ku ci gaba da mana addu'a.
3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
La ilaha illallah.
Shege ina ya ga asali.
Allah ka ji abin da matan nan ta faɗa. Allah ka mai da wannan ɗa ya zama mashahuri.
Mama ta aibanta min da.
Wannan bakinta da bakin bakan ƙarya duk ɗaya ne.
Mashahuri ne, ɗana mai daraja ne, tauraro ne, zai zama makabu.
Ai shashashar mace ita ke zaɓa wa kanta kishiya, kaga kuma ni ba shashasha ba ce.
A gabana ka ɗauki bindiga ka harbi mutum.
Point of correction. Ba na kashe ba, mun kashe dai.
A ka kashe.
Mun kashe dai.
Ka kashe bali.
Kati mun kashe ne.
A gidan nan.
I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwan mace babu taron suna.
Ko ka sauwaƙe min.
A sauwaƙe miki kika ce.
Abin da ba mu yi ba ne koko da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Gogo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya.
Me kama suka zo ɗaukar fansa a suka min irin wannan abun a kaina.
Mata ta ce ki na saki, na yi maki kamfen a wajen Alhaji har ya aure ki, kuma da cikin ƴata Benazir kika shigo gidan nan. Yau saboda Alhajin ya mutu an ba ku gado, kike son ki cikin manta da ni?
Bakka da wani gado a cikin wannan gadon, ba zan baka ba, kuma idan na baka Allah ya tsine min, sai dai mu buga duk abin da za mu buga da kai.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu.
I want you to forget about Jeremiah.
Kika ce in ba damuwa.
Kai ne ka ruguza min rayuwata kuma silar lalacewar zuri'ata.
Kai kuma silar lalacewar farin ciki na ba. Ka fita ko kuma wallahi sai na kashe ka.
Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes.
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Me yasa zaki zauna mun waje ɗaya da ke da mijina? Ko kunya ba kya ji sai ka ce masoya?
Safina, ba fa ni na zauna ba. Shi ya zo ya same ni fa inda nake.
Shi yasa iyayenmu suke mana gargaɗi idan muka yi aure mu fita sabgar ƙawayenmu wadda ba su da aure.
Ah, saurara, saurara. Kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abu? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar. Get out of my sight.
Ni kike kira juya?
An gaya miki ke ba juyan bace ba? Ki samu cikin ya zauna inda nawa ya zauna mana.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why are you lying?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kalli.
Musu bobo, tana musu bobo.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Zan riƙe ki amana. Kai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I know they hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Duk wannan bai isa ba, a yanzu kuma ka tilasta sai ka yi gwajin DNA? Haba Bala PA, what is going on?
Me yake faru?
Maganar DNA ma.
Na yi tunanin ni mashahuri ne, gidan da banza ba mu da maraba.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Ladi ƙawata ce.
Ki taya take zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barkin Custom, Haji Kam, Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zabi Jamilu.